Ana so ba a so, yau dai gashi Abba Kabir Yusuf ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Wannan nasara ce da mu ma an muka kalli irin gudunmawar da muka bayar, muke munna, muke farin ciki, mun yi abin da al'umma suke so. A'a, ba su ba ne wasu ka fusata ni ba, ai kamar yadda na faɗa maka, ni ga abin da ya saka tun farko ma na zo na fara wannan tafiya. So ba wai saboda wancan ba ne ba, ko da wancan ko babu wancan, dama za a yi tafiyar ko kuma dama ita ake yi. A ƙwarai kuwa, ai kamar yadda dama ba a tsaya da shi ba, a banza ma tururuwa ta ji da balantana ranar garar yarta, ai kamar yadda ba a tsaya ba a baya ko kuma a yanzu, kaga ai ba za a daina ba a yanzu da ma muke da gwamnati, a yanzu ma da muke da uwa a bakin murhu. Hasali ma sai
Amma a haza babun ɗin da za ku dinga yi a gwamnatin Abba Gida Gida, za ku taɓa gwamnati kamar da kuka taɓa gwamna mai barin gado Ganduje?
In dai gwamnati ba ta yi abin da al'umma take so ba, in dai kuma gwamnati ta saba lamba, to ina faɗa maka ƙwarai ko za mu fito mu faɗa domin gwamnati ta ji ta gyara. Shi ma wancan ba mun yi ba ne ba da wata manufa, mun yi ne da manufar in an ji a gyara, sai abin kuma ya zama yadda ya zama. To da farko dai mun yi murna sosai da sosai, kuma mun gode wa Allah da ya ba mu wannan nasara, domin ko mun san wannan nasara ba komai bace face ikon Allah. To mun gode wa Allah, sannan kuma mun gode wa jama'ar Kano da suka fito suka ba da gudunmuwa suka ga don ganin cewa an lashe wannan zaɓe na gwamna. Alhamdulillah, mun ji daɗi sosai. Duk yanda zan faɗa maka ya fi haka. Kawai dai mun ji daɗi, mun gode wa Allah, muna kuma daɗa gode wa Allah. A'a, ko kaɗan. Ai wannan kamar kusan ɗabi'a ce ta duk wani ɗan takarar da bai samu nasara ba a zaɓe ya tafi kotu. Amma zuwanka kotu ba shi yake nufin cewa in ka je kotu za ka yi nasara ba, ko kuma za ka karɓi a mulki daga hannun wanda aka ce ya ci a baka. Wannan zuwa kotu ba wani abu ne ba sabo, abu ne wanda an saba yi. Wajen ɗabi'a ce ma kamar yadda na faɗa maka. So mu muna nan akan cewa mu muka ci zaɓe, kuma ba wani sanyin gwiwa da muke da shi face ma yanzu ma shirye-shirye ya yi nisa na yadda za a fara ƙaddamar da gwamnati insha Allahu nan ba da daɗewa ba. Abubuwan da suka ja hankali na na fara tafiya Kwankwasiyya suna da yawa, kuma ba wai na fara tafiya Kwankwasiyya ba ne gab da zaɓe, dama a cikin tafiyan nake. Amma aƙidar bata fito fili ba sai gab da zaɓe, saboda a wannan gaba ake da buƙatar a fito da aƙida kuma a yi aiki domin ganin cewa an samu nasara, kuma alhamdulillahi an samu nasara. Kuma iya abin da aka yi daga wannan lokacin da aka fara har zuwa lokacin da aka yi zaɓe ya ba da gudunmawa sosai da sosai. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah sosai da sosai, kuma muna daɗa gode wa jama'a kamar yadda na faɗa da suka fito suka ba da gudunmawa don ganin cewa Abba yau ya zama zaɓaɓɓen gwamna officially kuma formally na Kano State. An ba da gudunmawa na tun daga kawo campaign, wayar da kan mutane ma akan su fito su yi zaɓen, don wasu suna ma cewa su ba su fito su yi zaɓe ba saboda sun san cewa in an yi ba za a yi abin da ya kamata ba. Kaga wannan an wayar kai, hatta ma ina gaya maka duk wanda ya sani ya ga lokacin da irin gwagwarmayar da muka yi a lokacin ma da ake gudanar da, daga lokacin ma da aka fara gudanar da zaɓen har zuwa lokacin da aka ce an sanar da Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Mun je polling unit ɗinmu, mun kasa, mun tsare kamar yadda ake faɗa, aka yi zaɓe, aka gama, kuma alhamdulillah muka kawo wannan polling unit ɗin, duk da an yi ƙoƙarin a kawo wasu su tayar da tozarma a wannan polling unit ɗin namu, amma muka yi iya ƙoƙarin mu, muka tsaya tsayin daka, Alhamdulillah, kuma a lokacin da aka yi wannan zaɓe ko a lokacin da aka yi zaɓen ana kammalawa, muka tsaya aka irga, muka raka akwatu aka kai ta har babban ofishi na ƙaramar hukumar Gwale. Ana so ba a so, yau dai gashi Abba Kabir Yusuf ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Wannan nasara ce da mu ma an muka kalli irin gudunmawar da muka bayar, muke munna, muke farin ciki, mun yi abin da al'umma suke so. To ai ba maganar mukami ba ce ba, magana ce ta abin da jama'a suke so. Yau idan aka ce ga abin da mutane suke so, ka kalla ka ga wannan abin alkhairi ne, kuma alkhairin sa ne yasa mutane suke so. To kai ma a matsayinka na wanda kake ganin cewa kana da wata gudunmawa da zaka iya bayarwa, kuma kake tutiyar cewa kai ɗan ƙasa ne na gari, to ka fito ka ba da gudunmawa domin mutane su samu wannan abin da suke so, tunda alkhairi ne. Amma ba wai mun tsaya mun haƙiƙice ba ne wajen muna neman wani abu, mun yi ne sabida a kawo gyara. Kowa ya san irin halin da ake ciki a cikin jihar Kano yau. Ba ɗan Kano baya jin daɗin yadda ake gudanar da al'amura na mulki, amma me mutane sun ja bakin sun yi shiru saboda kai magana ma yana nema ya zama matsala. A'a, ba su ba ne wasu ka fusata ni ba, ai kamar yadda na faɗa maka, ni ga abin da ya saka tun farko ma na zo na fara wannan tafiya. So ba wai saboda wancan ba ne ba, ko da wancan ko babu wancan, dama za a yi tafiyar, ko kuma dama ita ake yi, ko da wannan abun ko babu wannan abun za a yi, kuma ana kan yi. Tunda ai ba ni kaɗai abun ya faru da ni ba, akwai wanda abun ya faru da su a cikin mu ma, irin the same scenario, irin abun da ya faru da ni ya faru da su, amma tafiya wayancan mutanen suka yi saboda suna da dalilin su, maybe su suna ganin can ɗin ita ce mafita a gare su, ko kuma suna da wani abu da suka fahimta game da wancan tafiyar wadda ni ban fahimta ba. Amma mai ni na tafi akan abin da na fahimta ne, na jajirce kuma na tsaya tsayin daka, aka yi wannan tafiyar da ni, muka ba da gudunmawa, aka ci mulki, alhamdulillah. A ƙwarai kuwa, ai kamar yadda dama ba a tsaya da shi ba, a banza ma tururuwa ta ji da balantana ranar garar yarta. Ai kamar yadda ba a tsaya ba a baya ko kuma a yanzu, kaga ai ba za a daina ba a yanzu da ma muke da gwamnati, a yanzu ma da muke da uwa a bakin murhu. Hasali ma sai
Amma a haza babun ɗin da za ku dinga yi a gwamnatin Abba Gida Gida, za ku taɓa gwamnati kamar da kuka taɓa gwamna mai barin gado Ganduje?
In dai gwamnati ba ta yi abin da al'umma take so ba, in dai kuma gwamnati ta saba lamba, to ina faɗa maka ƙwarai ko za mu fito mu faɗa domin gwamnati ta ji ta gyara. Shi ma wancan ba mun yi ba ne ba da wata manufa, mun yi ne da manufar in an ji a gyara, sai abin kuma ya zama yadda ya zama. Abin da zan ƙara a kan wannan tattaunawa shine ita dai shi dai mulki Allah ne ke ba da shi ba wani ba, kuma Allah shi ke karɓar mulki a hannun wanda yake so ya danƙa wa wanda yake so. In Allah bai baka mulki ba, kar ka ɗauka cewa Allah baya son ka ne, kar ka ɗauka cewa kuma Allah ya fi son ka ne fiye da wancan ya ɗauka ya ba wancan kai bai baka ba. So ni ina jan hankalin waɗanda aka yi wannan zaɓen tare da su, aka yi kokowar neman wannan kujeran tare da su, da su yi haƙuri, su fawwala wa Allah, su ɗauki ƙaddara, su gane cewa Allah bai nufe su da wannan kujerar ba ne saboda wata manufa wanda mu wani dalili wanda mu ba mu sani ba, mun bawa Allah kuma sani, dama shi ya sani, mu ba mu sani ba, sai abin da ya mu sani. Don haka su yi haƙuri, su fawwala wa Allah. Idan Allah ya yi suna da rabo a gaba, wata rana sai su zo su yi. In kuma Allah ya ba su da rabo, su yi addu'a cewa Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a tattare da su, da mu da su baki ɗaya. Mu da muka ci, Allah ya sa hakan ya zama alheri a gare mu da kuma al'ummar da aka zaɓarwa. Su kuma da ba su yi nasara ba, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare su, Allah ya ba su abin da ya fi ma kujera alkhairi. Wannan shine kawai, ba wani abu ba.